Amma ku kira mai tauhidin, akramaka Allah, kalmar da kai da kaza, da ka faɗe ta da uslubi na kaza da yafi, shikenan zai ji. Amma cewa ƙarya yake yi kaza kaza kaza, shi wanda ke raddin ɗazu sai da ya kawo cewa wai sai ku zo kuna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suwa sun ka ce Allah ya ce ka zage shi. Wa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? To wai lahi kenan. Kuma ka tsallake aya in ka zo wajen karatu, ka tsallake ta. Ban san abin da mutane ke nahi ba. Don haka dole in kana son ka riƙe tauhidi, sai ka riƙa ga abin da wani malami ya faɗa, ba abin da nassin Qur'ani ya faɗa da na hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Menene ya wuce wannan jariya? Annabi da kanshi ya ce mata aina Allah, ina Allah yake, ina Allah yake. Aqida ta ash'ariyanci sun ce ba a kocewa haka nan. To annabi ya ce, wa zaka bi? Abul Hasan al-Ash'ari ne zaka bi ko kuma annabi? Wa zaka bi? Ya ku jama'a, wallahi malamai za su hallaka ƙasar nan tamu. Kuma an kurba don ma da Allah ya sa akwai Ahlus sunna ba cikin ƙasar ga, wallahi da an yi hasara. Kuma ka ce wai kai Ahlus sunna ne ko Ahlus sunna, ba laihi ka zo ka ce mana ga wanda annabi yayi. Duk inda an ka zo, kada ka ce shehi wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane, kada ka maishe mu yan siyasa. Ka zo ka aza mu akan doron nasi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda haka san malaman sun yi saɓani, zo ka aza mu akan abin da Allah subhanahu wataala ya ce. Zaka kawo aya, kana kawo aya sai wani ya ce yanzu kai kana ganin ya kamata a ce kaza, dawa kake? Wani irin rashin mutunci ne? Ya kamata cikin Alkur'ani yake fa, littafin da Allah ya ce la raiba fihi, ba kwankwanto a cikinsa ko shakka babu. Sai ya zan babu abin da zaka shakka sai siffar da Allah ya siffanta kanshi da ita. Wannan mutunci ne? Kuma an bi duk an kiɗa duniya, wallahi ya kamata a yi mai bulala, ya muna lallabi ga gashi. Kai kana da abin da ya Qur'ani falala, kuma malamin ka ya faɗi nassin na aje ka. Allah wadara naka ya lalace. Ni kam ina kira ga duk wani Ahlus sunna, ina ba shi shawara, in dai bakin shi na budewa, wallahi in yana riƙe da tauhidi kada ya ji tsoron duk wani mugu. In ko ya karanta mujalladan duniya gaba ɗai, wallahi tallahi aikin banza ne ya riƙe Qur'anin shi kawai da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma baya yiwuwa kawa sifofin Allah tawili sai in nassi daga Annabi ko kuma daga shi Allah ɗin ya zo ya awwala shi. Amma duk abin da wasu malamai suke faɗi su ce wai kaza ake nihi, kaza ake nihi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba shi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Mutumin da zaka ji ya ce in ba ka son shehi, wallahi tallahi ko lahira an ka je ko menene an ka yi, wallahi ba su yadda ka shiga. Suka ce za su tadda bala'i, su ce ba su yadda ba gaban Allah ranar alkiyama. Duk wayannan masu kyakkyawan ladabi ne duka. Wanda ya ce ba mai taimako sai Allah, wani ba yayi, wani ba yayi, ko annabi ba yayi, shine ɗan iska, shine mugu, shine fasiki, shine azzalumi, shine wani iri. Duk wayannan da suka ce in ga shehi ga annabi, wallahi tallahi baka zuwa wajen annabi sai dai ka je wajen shehi. Suna nan masu kirki ne, masu ladabi ne, masu mutunci ne, shikenan. Ya za mu yi? Ai dole Najeriya shiganta su yi yawa. Dole kana ji kana gani, kana ji kana gani, ka ji shehin ma an bashi siffa Allah. Kana ji kana gani, kana zaune lahiran ma sai a kashe sahabban duka, sai a ce ga annabi nan, ga shehi wani nan. Shine wa aqidan mu Najeriya. Sai an nuna ma Abubakar din ma tallashe ɗaya ne ake da dubara, amma ga wanda a gaba. Akwai ma wanda ya ce shehin ya zo gidan shi, kuma shi ɗan Najeriya ne, ya zo gidan shi ya sallama mai, ya ce ya hau. Da ya hau kudu ya tashi da shi, sun kai ta tahiya kamar jirgi. Me yake sai ya koya ma? Ka yadda shehi yana iya yin kaza, yana iya yin kaza, yana iya yin kaza, yana iya yin kaza. Jama'a, mu kam insha Allah wannan shigantako ba za mu yi su ba. Wallahi aqida za mu riƙe ta ne ga Alqur'ani da hadisi bisa ga fahimtar malamai. Idan an ce malamai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ta'khirul bayani an waqti al-haja la yajuz. Ayat duk da suka faɗe ta Sai mu ce amanna bihi kullu min indi rabbina. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون من amanna bihi. Kana ganin Allah ya kamata a ce yana da kaza, amanna bihi. Ku da ke ganin bai kamata ba, ku je ku canza. To yanzu yana yiwa ce Allah na da hannu? Ban gane yana da wa kake. Qur'ani ne ke magana, me kake ni? Shakka kake yi? Me kake son ni in yi cikin Alƙur'ani? Me kake so? Ba kyau. Wai bai dace a ce wai Allah yana cikin sama ba, wai wannan hadisin, wannan lafazin fis sama'i bai koso ba, wai an samu wani hafizu ya ce wai riwayar Muslim wannan kaza, wannan maganganu na banza. Malam, sai ka goge tabara in lafazin fis sama'i kake gudu, ka shahe tabara gaba ɗaya zan babu ta. Bayan ma tabara ɗauke da tauhidin da take ita ce kuka maida abin da kuke yin yasin da su, kuna karanta ma yan siyasu da yan tauri da yan dambe, saboda kun san ayoyin da suka shafi sifofin Allah subhanahu wata'ala. Ni ina kira da babban murya, wanda duk an riƙe da tauhidi ya riƙe hijabau. In duk Najeriya za su taru su ce a kashe shi, a kashe shi, su su ci gaba da rayuwar. Ya yi alkhairi da wulakanci ga shahada ga musulmi ba illa ne ba. Da wulakanci ga shahada ne ga musulmi ba illa ne ba. To wannan shawara ce. Don haka sai mu ji tsoron Allah sosai. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halice ku min nafsin wahida. Ba Jibril ba wani annabi daga cikin annabawa ba, annabin ma da Jibril don Allah ya halice su. Ku.